Sharhin dambe. Kada ku manta, shiri ne da kan zakul muhimman batutuwa mai muhimman bayanai. Wani lokaci muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa a cikin shi wannan shiri. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Ghana, Kamaru, Chadi, Nijar, Libya. Wato akwai Kamaru, akwai kwa Benin Republic, Sierra Leone, Liberia da dai duk inda ake sauraron mu da wannan harshe na Hausa. Idan muka leƙa ƙasashen waje tun daga kan ƙasar Saudi Arabia, muka leƙa Belgium, muka je United States of America, Ingila da dai sauransu. Haka zalika muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu waɗanda ke aiko muna da tambayoyi da masu ba da shawara, haka zalika da masu yin gyara idan sun ga kuskure. Hada masu yin ƙalubale, muna maraba da su a cikin shi wannan shiri.
Sosai.
Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga wasu ɗaiɗaikun masu kallonmu waɗanda suke taimakawa don ganin cewa shi wannan shiri ya ƙara samun gindin zama da kafate, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, akwai Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, Baba Amadun Gari Mai Mota na Kaduna. Haka zalika akwai Alhaji Babangida Bakaso Asaba Bari na Sakkwato da Alhaji Nusa, Alhaji Usman Shagari Alkasim da kuma Bashir Mai Gona, duka muna musu fatan alkhairi. Idan muka je Kano akwai Alhaji Alikoki da Kabiru Gwammaja, akwai Abdulrahman Kano, akwai Kebi shi ma na garin Kano. A duka muna musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Tare da ni kamar koyaushe cikin wannan shirin ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, mune maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Mai gabatarwa suna na Al'amin Sakkwato. Idan na je gun haɗan gara ina gaida wato gaisuwa ta musamman ga Coach Sanusi. In muka tsallaka tudu akwai Buba Kiski na tudu, a shahararren tsohon dan wasan dambe wanda shi ma ya ba da tashi gudunmuwa a damben gida wanda sun kai musamman wasaka a harge zan marmaro har na sun sha waya shan su musulmi su ma sun sha. Baka gaida Buba Kiski ba, Shamsu?
Kiski ya gida, ya haƙuri.
To.
Ya wannan lokacin? To ina gaisuwa Kiski.
Shamsu, idan muka duba abubuwan da muka tattauna jiya kafin a wakana su jiya, akwai babban lamari wanda ya faru a Kebbi, wato garin Argungu. Sannan akwai wanda ya faru a Maraban Nyanya yau da safe wajajen misalin ƙarfe 1 da wasu abubuwa.
Insha
Faɗin da ana ce sai ni ji waya ta kai min. To bari mu fara da Argungu.
Na'am.
Shamsu, mu duba damben da muka yi hasashe jiya. Allah ya sa shi wannan hasashe da kai ya riga ya zo ya tabbata. Amma hasashen shine kana sa ran cewa Dogon Dogo ya fi samun, yana da home advantage, yana da damammaki da dama ta bangarori da ƙwarewar da cewa zai buge Bahagon Jamilun Bangi.
Da kuma ƙarfi ma da ƙwarewa da komai ba. Sosai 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 Sosai.
Hasashen nan da kai shine ya tabbata ko kuma akwai ta wata hanya hasashen ya tabbata ba wadda kai ba?
To gaskiya ta hanyar da na yi hasashe ya bi iyaka dai akwai abu guda wanda shi kuma ban yi tunani ba. A duk wanda aka ce yau ya kawo final kamar irin Bahagon Jamilun Bangi, ya zo an taka, abinda aka yi tunani cewa sai an ɗauki, sai an yi ta hargitsi.
Sai an yi ɗauki ba daɗi.
A dan ce final ɗin da ya fi kowane kamar da saurin karewa ma dai baya bayan nan shine na Ali Kanan Bello da Dogon Dogo a Kano. Final na damben sarauta, wanda wannan final ɗin shi kan shi duk da sauri dai an yi turmi biyu.
Wannan gaskiya ne.
To amma dai na jiya ɗin nan gaskiya ya zo da bamban. Saboda me? Saboda idan zaka duba na can a Kano ɗin, yayin da Ali yake biyar Dogon Dogo yana kai mai duka, shi kan shi Dogon Dogo ba gudu kawai yake ba, shi ma je wani shi hannu yake.
Ya yi ta kai sara Ali na tangaɗawa shi na abin.
Sosai. Ya bige shi karo na farko ba a ba da ba misali, sai na biyu. Kaga ashe kenan game ya kai game.
Eh, an yi buga.
A lokacin da Ali ya bige Dogon Dogo, Jamus suna cike da bala'in takaicin cewa sun yi kisa ba a ba su ba. Gurmaɗa kuma suna dibin cewa mun tsallake rijiya da bayanan ɓangaren.
Muna da hope ɗin da yanzu kila bakin sa'a ta
Yanzu yawa kila daman faɗuwar da Dogon Dogo zai kenan. To amma dai still, whatever it is dai, an dan kai ruwa rana da wasu takaddamomi.
Eh, bakin ta kenan ba. Gaskiya ne.
To sannan aka zo aka yi kisan na biyu.
Haka ne.
To amma na jiya, abun mamaki gaskiya, kamar in ce ba dominating zan ce mai kuma menene dai. To gaskiya ni dai shi Bahagon Jamilun Bangi da na tunanin in ga ya fito da kuma yadda zai damben, gaskiya completely completely gaba ɗaya ban ga haka ɗin ba.
Kashin na ila bai waya ba.
Wallahi tallahi kashin da ila bai waya ba. Gaskiya ba haka ne tunanin game ɗin nan ba, saboda me? Saboda wanda ya kawo final, abin da nake tunani yau inda a ce yau shagon na dada ne wannan final ɗin, insha Allah ina ke tattalin kila sai an kai turmi shida ko bakwai.
Gaskiya ne.
To duba da shi kuma Bahagon Jamilun Bangi yana da tsayi.
To shi ma ba ganin Tsaya in dawo kaɗan baya, ya haƙuri.
Na'am.
Nan Argungu ai shi ma shagon nana da bai wuce turmin harko da dogon dogo ba ko? Ai kuma cikin hili
Wancan da kake magana ba irin wannan ne ba. Wannan na san cewa da na bige mota ce.
Ba final
Duk wani ƙoƙari na da wani bala'i da zan yi na riga na kawo aski, an aske ko ina ce sai da kawo gaban goshi sannan mutum zai ce ma yana jin ciwo. Kaga ai bai yi ba. To akwai bambanci ta wannan ɓangaren gaskiya.
Wannan gaskiya. Gaskiya ne, wannan gaskiya.
Wanda kuma ina tunanin kai yana da wuya a samu dai dan damben da zai kawo nan a ce dai a yi mai irin wannan domination ɗin. Na san duk yadda mutum yake sai ya yi hargitsi kafin dai aka ga haka din.
In ka ce Domination, wato ana mamaye shi da rinjaye mai mai yawa shi hake nufi ko?
Completely. kashi 90 da kashi 10.
An kai damben nan jiya.
Aka buga wannan dan mai sosai, tabbas tabbas.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Gaskiya.
Me yasa ya zama kashi 90 ya zama 10?
A farko dai, turmin farko idan zaka duba da aka zo ana yi, akwai bigewa ta farko da shi dogon dogo ya mai can bayan fili. To kafin bigewar ya fidda shi layi sau biyu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ya hidda shi layi.
Ya fara samun hafshi dogon dogo.
Ya samu Don ko haka na an tayi ya ci mota.
daga nan. Ya ci mota.
Wannan gaskiya ne.
Aka zo da same thing da ya zo kuma still Bahagon Jamilun Bangi gudu yake. Dogon dogo wannan shi ya samu yaƙinin cewa lalle yaron nan tsoro na ke. To bari in amfani ko da wannan damar. Kuma abin da ya faru kenan.
Ya yi amfani da damar da ya samu ya
Ina ganin sosai, ina ganin ya kai mai duka na farko da ya faɗo bayan fili ɗin nan. Wanda ba a ba da kisan ba. Aka dawo don yana bayan fili ne.
Amma shan su kisa ne Tunda ba su amfani, ba maganar layi ba ce ko wani abu.
Tun daga nan na ba da gari. To ni na ban san gaskiya dalilin da yasa ba.
Tunda kuma ba bisa bugu ya bugai daga Ba dan Warriors bane, daga cikin fili ya bugai.
Kuma ba dan Warriors ne ba, balantana a ce. To ni abin da ni gaskiya ya daure min kai, amma dai sai aka ci aka dawo.
Kuma ya kamata a ce mahukunta kafin a fara taka dambe ya kamata su riƙa faɗin ga dambe.
Ka'idodi gashi akan kaza yadda abu zai tafi.
Zai da zai tafi, saboda jiya ni kaina na yi tambaya, baka ji cikin commentary na nake tambaya shin missa ba a ba da kisan nan ba?
Sosai. Ni kaina na tambaya ba.
Saboda ni na ga koro shi yayi ya buge shi ya faɗi.
Ai, abin da nace Sosai. Ni ma abin da nace gaddama ta kare, kashin da ila bai wuya ba.
Eh.
To sai na ga an koma.
Sai muka ga an koma, duk da kaga wannan lokaci bai yiwu aka ce ka tambayi albitar.
A baka isa ba, ina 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 ni dai ni tambayar referee ai sai na da wanda ya aika.
Yawwa.
Na rantsa da girman Allah ba zan tambayar referee ba.
To ya kamata masu shirya gasar dambe ku riƙa faɗin ka'idojin dambe don gudun wata rigima wata ran ta tashi. Duk irin kisan jiya in ka tsare albitar ka ce missa bai ba da kisan nan ba, wallahi bai iya yin bayani.
Ban sani ba ni. A ni ba san hujja ba gaskiya ni.
Bai da ita.
Bai da.
To saboda haka ya kamata a riƙa gyarawa.
To ka san shi gaskiya A riƙa gyarawa.
To Shamsu, mu ci gaba da magana shi Bahagon Jamilun Bangi.
Na'am.
Akwai Yes.
Yawwa. Sai aka zo turmi na biyu din da aka dawo.
Na'am.
A nan zan jinjina ma dogon dogo in ce lalle dogon dogo a yadda duk ake tunanin madambaci.
Shin wai turmi na biyu na ko cikon turmi na farko na? Cikon turmi na farko na an ka
Cikon turmi na farko ne, saboda me? Turmin farko ne. Turmi na ɗaya ne. Wallahi turmin farko ne.
Sai da su dan Kwata sun kawo tsaiko saboda sun yi nasu abubuwa.
Turmin farko ne. Da 'yan rena hankali da suka zo suna wani shirme cikin fili.
Da mai tahowa da icce cikin hili da Wani shi har cewa in an kai wasu abubuwa ya hidda ainihin abin gane na aiki, ya ce fitsari zai yi cikin hili.
Yana wasu abubuwa haka da kulumboto da sauransu. Eh, sosai.
Kuma gaban mutane ya cire ta ce nan zai yi fitsari.
Gaban kowa da kowa. Sosai.
Kuma kaga wannan abubuwan ya duk ina tsaron nan.
Ya kamata a ce wayannan abubuwa yanzu kamar jiya akwai soja da komai, ba a zo aka yi wannan maganin ba, amma aka yi ma wani bulala tsakiyar kai.
Ina sojan nan da ya ɗauko bulala ya bugan ga kai Duk abubuwan da aka shi na ina.
Ya yi malamin Sokoto bulala tsakiyar kai.
Ka san na taso zan sumar da shi baba Argungu ya riƙe ni ya ce kakka sumar da shi.
Sai ka ga
Don na tambaye mini mai yi min wannan geza tsakiyar kai ya min geza wallahi cin.
To bai yi wancan maganin abin ba.
Billahi lazi sai da wuta ta ɗauke.
Wanda kamar hada Bahagon Tabara ya zo tsakiyar filin na yana haka nan bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya, saboda ba da dai Allah subhanahu wataala ya sa mafi yawan kamar irin tafiya guda ce ba haka.
Har yanzu in lalaba. Har yanzu in lalaba ina jin tsoron daga kaina wallahi.
Garin mu ɗaya, yaren mu ɗaya ba haka.
Dan iska.
Aka samu matsala irin haka nan gaskiya.
Wallahi.
Dogon dogo ya amfani da wannan damar inda karo na biyu still dai da aka dawo shi dai Bahagon Jamilun bai huta ba, hutun shi ɗaya da lokacin da ya faɗi ƙasa ta kama.
Gaskiya
Da haka anan ne ina da wani bayani ɗaya, Aminu.
To mi a bayanin ka?
Kuma ba bayani na ne.
To.
Yau a harkar dambe ɓangaren Gurumada, a aji wani sarki, dagaci ko wani abu.
Idan aka ce yau an dunkule an zo Gurmaɗa, dan dambe a wannan iskar da ke kaɗawa na farko kowa sani Dogon Dogo ne. Ya yi abin da cikin shekaru babu wanda ya yi. A ƙasa ba na tunanin cewa za a iya kawo min wanda ya kai Dogon Dogo yanzu daɗewa bai faɗi ba. Tun da Musa ya buge shi nan Sokoto, Dogon Dogo bai faɗi ba har yau.
Ali ya buge shi Kano kai kau damben sarauta.
Damben sarauta, sorry to. Eh to, damben sarauta to kaga.
Magana gaskiya.
Eh to, na'am to sai da to Na'am.
Kana sa mantuwa ga lamarin.
To damben sarauta.
Na'am.
Waye tun kafin damben sarauta misali bai faɗi ba har yau?
Tun kayan damben sarauta.
Eh. Da cikin wayannan 'yan damben Eh.
Wanda za a ce shi na tsaye. Na Najeriya.
A'a, na Najeriya kai kuma. Ya za a to dai na zamu je.
Na Gurmaɗa. Autan na Aisha.
Kai, dan Allah, don darajar manzon Allah dai ma ba wannan magana da Allah.
Ai dan dambe kace.
A'a to ba magana ko dan Allah dai yanzu abinda za a yi kana ji na da kyau. Idan na ce yan dambe a wata na Aisha ai misali maraba yake, can yake, can ya tare. Ni ba irin wannan nake magana ba.
Kana nufin wanda ya shiga gasanni.
Wanda ya shiga gasa ya bannan ya je yana ya yaƙi ya yana ya je yaƙi can ya je yaƙi. In irin shi nake magana, amma ba wai wanda da an taso za a yi bugu ba a rungume mutum.
Gaskiya Dogon Dogo Ya yi kowa daɗewa tsaye yanzu.
To wannan daraja ce ko ba daraja ce ba?
Daraja ce.
Ya kai final so biyu. Final da damben sarauta. Sannan da wannan final din an bige shi final ɗaya. Amma je shi kuma ya ci.
Ya ci.
Final din shi.
Wannan gaskiya ne.
Daraja ce kuma to shi Dogon Dogo shi kaɗai ke da wannan. Sannan Dogon Dogo ya amfani da cewa lalle shi babban ɗan dambe ne. Wanda duba da Bahagon Jamilun Bangi duk wani abu da ake buƙata na ɗan dambe daidai gwargwado tsayi da komai yana da. Amma hakan bai ba shi sanyin gwiwar a tsorata ba ko kuma bari abin da ya fara ya fahimci wani kamar ya fara tsorata kuma bai yi amfani da wani. To da haka in dai Dogon Dogo yanzu yana tsaye a Gurmaɗa.
Na'am.
A Gurmaɗa idan Dogon Dogo ya zo ya tsaya, to don Allah su yi haƙuri a bar shi shi dai da ko ba a ce mai sarki ba, amma dai a bar shi waziri.
To yanzu kamar ɓangaren Gurmaɗa shine jagora na matasa tun da kamar shi sarki baya shiga.
Shine jagora. Sosai. Sosai.
Bai shiga damben abin nan ba, da yake ko ya shiga dai shi ma ya hau faɗi.
To.
Shamsu.
A sarki ko yau an buge shi.
Shamsu.
Wanda ake magana da Gurmaɗa.
Mu duba shi wannan dambe na jiya, Shamsu.
Na amin.
Na garin Argungu.
Na.
In muka diba irin yadda an ka tsara damben nan, yadda mutane kuma sun ka shigo da kuma yadda damben ya yi ƙari, kana tunanin an biya 'yan kallo kuɗinsu?
A'a. To abu biyu ne. Shi dai dan Jamus da ya biya ₦1000 ya shiga. A haƙuri kila zan ce dan Jamus kila ko 200 ya biya ya shiga wannan damben, shi a zahirin gaskiya shi gani yake ba a biya shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Sosai, saboda ba nashi jarumin shi misali abinda suke cewa nan waje jarumin su bai ba a yi ciwon da ya kamata a ce masu ko da ₦100 ma sun rage cikin abin da sun ka zo ba. Sai na ce ma shi wanda ke magana na cewa baka tunanin cewa tun da shi ke damben na ya kai ba kake, ya ce kai wallahi ko shi da ba dan dambe ba yana yin abin da ya wuce wannan.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi ko 200 kuma na san shi yasa kaji da muka fito nan waje mutane ke cewa kana na san shi yasa ka zo da magana. Suna cewa ko 200 suka zo kallon wannan damben ba a biya su ba. Amma dan Gurma da wanda ke son Dogon Dogo yan Argungu su za a iya cewa ko da 500 ne zuwa ₦1,000 su sun kila sun hidda. Tunda yanzu yau in aka ce ma an zo ko da daga takawa kamar yadda wanda dambe da na gani yau ne sakan saka aka bige mutum.
Za mu zo kan wannan maganar damben.
Shi wanda ya yi nasara gani yake yana jin daɗi. To amma dai ga Jamus zai da na hito nan waje jiya abin da suke faɗi cewa wallahi ko 200 sun ka biya wannan dambe an ci amana su.
Wannan gaskiya ne. Shi damben Argungu fa ya kafa tarihi.
Sosai.
An yi dambe, an yi dambe kuma sojoji sun yi aiki kaina. Shansu ina tsaye ban san abin da ka faruwa ba, soja ya koro 'yan kallo. 'Yan dambe na ƙoƙari shansu.
A yan dambe na ƙoƙari.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, bulalar da aga hannu ne wani dogon yaro ne ya karo.
Kai?
Insha Allah ya tsaga Da sanyinta wallahi ni dai na ji sai da wuta ta ɗauke sai ta dawo.
Kuma da sanyinta.
Ko da na waiwayo sai na ga soja riƙe da abin nan, na kwanta fa har na dan ɗebi ƙasa na irin na ɗan tagaye na watsa ma ƙawata hannuna in je.
Da yana cikin gidan dambe na ga mutum ya shigo tsaki ɗaya yake hawan da ke waje na jini to wai haka ya
To mutanen da sun ka biyo wallahi tallahi ban yi mai komi ba. Ban yi mai komi ba. Ai nan ne ake gaya mai bai gane ko wani ne ba, kaza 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 kaza, a menene menene, an ka ce an tashi a zuci ba, ni ce ya sha.
Hakurin mi za a ba ta da dai ba bulala za a bani nama ba.
Wannan bulala hankuri mi za shi bani ya dai ci amana ta.
Gaskiya ni dai wannan damben ina taya Alge.
To ni kaga ban mancewa da wanga final Saboda ni yawa.
Sosai. Shi mai wannan gidan damben ina jinjina mai kuma na taya ma murna.
Ya yi ƙoƙari.
Allah ubangiji yanzu ma dan Allah dan Allah ana kammalawa ka ɗauko wani abu ka sake sawa, na jinjina ma wannan. A ce an yi final har mota da komai an kare shi cikin garin Argungu, Kun yi ƙoƙari sosai.
Eh, zan za mu je- zan Zan koma wajen hira da shi Alhaji Aligi, saboda jiya kaga akwai 'yan circumstances da sun kasa ba mu tsaya ba mun kaɗi da tattauna don ko ɗauko hand over na motar ba mu samu yi ba.
Wannan gaskiya ne. Sosai. Sosai, sosai, A ina ko?
Saboda wasu abubuwa.
Ni da wani na ya zo nan dan ba Sokoto ce ba da mutum ya mana kaza kaza kaza, na ce a'a, dan gurma ne wancan, ba zan tambaya ba, barin ban nan wurin.
To, Shamsu, idan mun ka garzaya Maraban Nyanya, inda nan ne za mu birki akan wasu maganganu.
Na'am.
Akwai wasu siffofi da kake cewa in ka ga 'yan dambe da su kana sa ran cewa za su yi nasara.
Tabbas.
To, siffofin nan sun bayyana ga Garkuwar Cindo, kuma sun bayyana ga Ali Kanin Bello kafin damben jiya.
Na'am.
Garkuwar Cindo tun kafin a fara wannan wasa ya nuna ƙwarin gwiwa, ya nuna hira da an kai da shi ta kai ƙwara uku. Alhaji abokin aiki na Abubakar Adam Funtuwa ya hira da shi a studio shi. Abokin aiki na Aliyu Muhammad ya hira da shi shi ma.
A ɗakin shi ma ne na ga. Eh, masa
Irin ƙwarin gwiwar da na gani ga Garkuwar Cindo ya nuna cewa serious yake na shi ɗauki ita wannan fansa da
Har shi mai gidan damben ma ai. Ya yi tattaunawa da shi.
Serious yake na ya ɗauki fansa da wannan kisan da shi Ali ya mai na Sakkwato.
Sosai. Wannan gaskiya ne.
Shi kuma Ali Kanin Bello ga hitowa shi shi ma ya yi abin nan da kace in ya yi shina kana ganin cewa da kowa zai yi a rubuta headline ya tashi da shi. Wannan damben ga yadda ya kare cikin daƙiƙa 17, sakan 17 ya kare shi ga damben. Yana ɗaya daga cikin damben da ya kare cikin sauri a tarihin Najeriya, musamman a tarihin damben Najeriya, musamman in an ka dibi girman damben irin Yau wasu waye ke yin damben.
Da kuma su waye ke damben. Sosai.
Da shi da na Sokoto ya saurin karewa.
A ana wannan na jiya fi saurin karewa. Kuma ni wani abu da ya burge ni na yau.
Na yau dai, ai yau an Eh.
A wani abu da ya burge ni, shi ka shi Garkuwar Cindo a shi ya san dambe sosai.
Gaskiya ne.
Ya yi hasashe wanda hasashen da sun bayyana. Saboda ya ce za su yi dambe a ba irin dambe ba ne.
Hasashen kai. To.
Cewa za su yi dambe da ba su taɓa yin irin shi ba cewa da yau.
Haka ne.
Wallahi ba a taɓa ba.
Wannan gaskiya ne.
Duk ni dai ban taɓa ganin an taka irin manya haka sakan 17 har an bige mutum ɓoye daga taka dambe zuwa karewa sakan 17.
Gaskiya kasu sakan 17.
Kuma ya yi bayanin cewa bai tunanin ma a wuce tumin harko, kuma sai ya zama tumin harko din ne an kai.
Daidai.
Hasashe ne shi ma ya zo daidai.
Wannan haka yake.
To, sai wata magana ɗaya da kake ta Ali. Ali, ka san bayanin da nema. Na ce ma in an shigo cikin fili, in na ga wannan abin shuwali shuwali, ba wata magana, je ka rubuta kawai Ali ya bige.
Kana kyautata zato tunda Allah ba a yi mishi dole, ka gyara maganar ka.
Sai na ga insha Allah Na'am, ina kyauta zato. Ayi haƙuri. Ina kyauta zato hasashe na.
Wannan gaskiya ne.
To nan da ya so na ga da aka tashi wannan abin tare da Junior Ramadan, ba Ramadan aka yi. Yau Maraba aka je tare da Alasan, aka je tare da Junior Ramadan, aka je tare da wannan waye ɗayan nan da shi dai Ali. Kuma abin da na yi bayani still kuma kaga haka ne. Kuma aka zo aka yi damben nan, damben kuma ya ce a ila sai sun yi wahala ga wannan damben. To a'a ba A'a, shi da ya yi wahala, shi ya bai taba kila ba a taba ya matse shi cikin lokaci kankane haka ya wahala irin cikin sakan sakan har an kare da shi bai taɓa kila.
Bisa ga na daidai ba. Shin wai nan ma Maraba kashin na ila bai wuya ba?
A wallahi kashin na ila sakan 17.
To wai da wai ainihin na ilan gaskiya.
A'a.
Da na ilan jiya da na ilan na yau.
Wallahi ko wancan na ilan na gaskiya dai.
Wai ƙoƙari. Ya hisu
A ya wallahi wannan dambe na ya yi nashi saurin karewa sosai. Saboda shi wancan na ilan zagayen hili ya rinka yi daga Yawwa, shine ai daga ƙarshe kuma ya bugo ya je ya faɗi, amma daga alamu bayanin da ake zuwa an kai koda minti 2 ne.
Tunda ka ji shi Baba Kano. Yawwa, Baba Kano ya ce bai tsaya ba dai.
To amma shi wannan daga taka dambe zuwa karewa da komai kai har celebration ma minti 1 ne.
Gaskiya ne. Sakan 17 wannan gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi
To gaskiya ya aje tarihi sosai, kuma sarki, tsohon sarki ya yi hasashe kuma ya tabbata.
Ya ce akwai wasu matsaloli da ya samu a damben Sakkwato waɗanda zai gyara. Ba magana dariya ba ce, Shamsu. Kamar ni ina ganin matsalolin wannan matsalar ta Sakkwato wadda ya fuskanta kamar ita ce ta sake faruwa a Maraba, saboda kaga kamar abin kamar photocopy Sakkwato ne an ka yi shi.
Ka san me na gaya ma?
Mm.
Na ce ma idan muna dambe da kai yau, aka zo wani lokaci ya zo sai ka ce bari tun daga yadda wani ke min, bari in yi ƙoƙarin kuma ya zo da hanyar da zan yi maganin ɗin haka ɗin da ya kai min in samu nasara kan shi.
Gaskiya Gaskiya ne.
Ali da wannan namban da ya ƙarshe da Sokoto da na yau, dan Allah kala ɗaya ne da namban su da suke daga kwacin da aka fito. Akwai ranar da ba zan mance ba cikin wannan gidan, wancan lokacin da farko da aka birgi karkuwa, sai da shi Kamar misali lokacin mai gidan dan mai yake ta ci ma cewa lokaci ya ɗauka ba a buga ba, shi ma aban abu da kake commentary yana cewa an ɗauki lokaci ba a buga ba, a yi ta ƙare.
Allah ya
To amma ƙungiya, amma yi wannan lokaci ka duba haka daga wannan na Sokoto, kai ni har gobe idan na zo na zauna dariya nake, wai in na ga an taka wannan damben na miliyan 1, an je an yi abin ga an yi kisa, wai in ga wai Ali Kanin Bello wai ya juya ya zo, wai ana celebration, wai har an yi dambe ne an kare. To ashe wai za a yi wanda shi ma yau din kenan.
Gaskiya ne.
To gaskiya ina tunanin kamar shi a tsohon sarki bai ila lissafin da yake tunani har yanzu da ya ƙwace mai din dai, gaskiya matsalolin bai gyaro su ba. Kamar yadda na ji Baba Dan Moyo yana kiɗi ran nan, ya ce yayi wata magana ke cewa in dai banda makirci, ya mutum guda ka kashin wanga, ya mutum guda ka buge wannan.
Wai shi abinda Baba Dan Moyo kai bai kamata a ce mutum guda na iya kashe shi ba sai dai mutum biyu.
Sosai. To yana magana kamar irin Ali Kanin Bello, yana magana kamar irin girman shi, a ce wai yau Garkuwar Cindo zai iya mai wannan kisa har a gaza tare shi.
Shi dambe mutum biyu lokaci guda
Shi ganin kamar gaskiya ba wai ainihin dambe ne ba, makirci ne.
Shi haka ga yake Shamsu, za mu ruhe da wata magana.
Shi haka yake magana, shi yake ta magana. Kuma wannan dukan Kasan Sakkwatawa, wannan dukan kamar yadda shi Baba Dan Mu yake bayan, to irin haka ne aka yi wannan bugun kaɗan kawai ɗin da ka ji ana cewa.
To.
Kuma shi ma mabuga ɗin da Garkuwar Cindo ke buga mutane, gaskiya daidai gwargwado kamar dan shi ma ne dai aka bige shi haka.
Bari mu duba wata magana da mutane suke ta magana kan tashansu cewa a aje manya a yi amfani da matasa kaza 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 kaza. Amma matasan duk da mun ɗan yi maganan nan su biyu, amma bari mu ɗan yi mata ɗan mu ɗan buɗa ta kaɗan na minti guda da 'yan sakan sakan su.
Na'am.
Sai da damben su Ali Kanin Bello ya zo ƙarshe da shi da Garkuwar Cindo, lokacin kuɗi sun kai zo musu. Duk da cewa ga lokacin da 'yan damben da irin Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo kamar ma 'yan damben la'asar ne.
Eh, sosai.
In aka dibi karjin girman su da karanta su tun da lokacin da muna kallon damben su Abu Jirgi, su Ahmadu Makera, su mai su Mamman Raba Gardama, irin su Garkuwar Cindo, su abin nan, su Ali Kanin Bello ƙanana ne.
Sosai, tabbas.
To amma yanzu su ne manya saboda lokaci ya sauya.
Na'am na'am.
Lokaci damben su ya zo ƙarshe, lokacin yanzu suke samun kuɗi he da da. Sun yi damben miliyan 1, sun yi damben 500,000.
500.
Yanzu kenan miliyan 1 da 500,000 suka yi.
Na 500 biyu suka yi. Na 500 guda biyu.
Eh, dubu ɗari biyar guda biyu suka yi, miliyan 2 kenan.
Miliyan 2 suka yi damben sana. Kuma ina kyautata san kila Katsina ma na jiran su.
Wannan gaskiya ne, miliyan 2 kenan. Kila Katsina na jiran su. Shamsu, a shin kamata yanzu mutum ya nemi suna sannan ya yi tunanin samun kuɗi kenan? Shi a fassara abin da ke faruwa kenan.
Sosai, saboda kamar shi Garkuwar Cindo na ji yayi magana shi kan shayi.
Ya ce ya bar damben ma yanzu ya ma bar damben sarauta, ba suna yake nema ba.
Neman suna. ba Suna yake nema ba shi.
Kuɗi ya kaso ya tara.
Sosai, to haka din ne yayi.
Kuma haka din ya kamata.
Haka din ne.
A daidai shi.
Sosai. Ah, yanzu zan tambaye ka. Yau idan aka ce yau Dogon Ɗan Tagaya ya dawo, ka riko hannun shi ka zo da shi, ce ka zo ka samu Aminu Nasta na a yaron nan ka dai san damben shi, ina so zai zo wurin ka ya ɗan zauna, ba ni ₦100,000 na ban mashi, insha Allah ka wallahi ina da yakinin Aminu Nasta zai ba ɗauko shi baka. Me yasa? Suna ya fara nema nan Sokoto. Sunan kuma ta wani ɓangare dambe inda sunanka ke fitowa dambe tas abu biyu ne na gaya ma: kana bigewa, sannan kuma kai ka jima baka faɗi ba. Idan baka bigewa, tun yadda kake ganin damben ka ka ragu. Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo har yau idan suka shirya suka zo suka taka dambe, yana da waya kai tunanin cewa za a yi turmi uku ba a yi kisa ba. Amma an yi ta haɗa dambaye. Zan baka misali don in yi ma kwata-kwata. Dambe Alasan Dogon Dogo, sun yi dambe daga bayan nan so biyu alal akalla maraba. Misali, tun daga ma damben da Alasan ya bige, Dogon Dogo ya bige Alasan, sun yi ta dambe, damben kaca-kaca ana yin dambe, amma an sake faɗuwa. Wallahi shi sa ya rage shigarar mutane. Idan da a ce yau Alasan ya rama ko kuma Dogon Dogo ya kara mai gaba, za karuwa za ta yi. Ka gane? An ta yi da ai kullun da Dogon Dogo babu kisa tun wannan kisan da ya na biyu still. Amma har yau kuma mutane har dan mai fara hitaransu ana ciwa iya ciwa, amma me mutane ke buƙata? Kisan nan dai shine a cewa ne ya faɗi. To amma yau Ali Kanin Bello in ya taka da shi da Garkuwar Cindo, idan duk wanda Ali Kanin Bello zai da shi kowaye, Insha Allah ina kyautata in aka taka baya da za a yi turmi uku ila ba a faɗi ba. Haka zalika Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo ya an yi turmi uku ba a faɗi ba, akwai balbalan bala'in da zai sa a can yanzu ka diba damben shi da Alasan. Dan ba ai ya dan fara hita daga ran mutane. Saboda har yau babu wanda bige wani. Na zo kwanan baya na ce idan akwai wani zai iya cikin masu gidajen dambe ko wani mai kuɗi da ke ganin kaza, ya ɗauko mota ko naira miliyan 2 ko wani abin nan ya aza ya ce damben nan. Ai to don haka in dai ba wallahi kisa ake yawaita yi jarumai na yitowa ba. Wallahi su Alƙaran Bello ɗin nan in dai zumma za su riƙa taka dambe, wannan ya bige wannan, na rantsa da Allah har gobe da su za a yi, ba wani magana matashi in dai bai bige kowa.
Duka duka nan mun haka ƙarshen shi wannan shiri na wannan lokaci, inda muka tattauna akan muhimman wasannin da sun ka faru jiya da yau. A madadin Shamsu Shagon Hassan Niga wanda ya ba mu lokacin sa mun ka tattauna, sai mai ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci, Jaruman Dambe TV. Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.